Saboda ba na son na dinga bijirewa yayana. Idan ba ka iya cewa in yi haƙuri ba, dole sai ka mun magana. Ta ƙarasa maganar kamar za ta fashe da kuka. Kallon bakinta kawai yake can ya ce okay, ya ce ki daina kula ni kenan? Ta ce eh, kuma ko kana ɗaga min kafaɗa ba zan san kana yi ba tunda ba ruwana da kai, zan yi kamar ban gani ba. Tana kaiwa nan ta nufo shi fuska ɗaure ta ce ka matsa min in fita. Ita haushinta maimakon ya ce ta yi haƙuri shi ne yake neman tsokanarta kuma ya ce a bari dai. Ya ce a'a, bari dai a baki kuɗin mota ki bi shi kawai. Ai yana nan Abuja bai yi nisa ba. Wani kallo ta dinga masa ya sa hannu cikin aljihun tirikwata ya ciro $100 ya miƙa mata yana kallonta. Ta dinga kallon kuɗin sai kuma ta ƙwace ta ci kwikwiyo ta jefar a ƙasa. Tana kallon shi da kyau ta ce kuɗin da ba naka ba. Kallon ta ya tsaya yi baki buɗe can ya ce kin san hukuncin wacce ke ma namiji rashin kunya? Namijin ma wanda aka aura mata daga gidansu. Ta wani kalle shi ta ce oh, dama kai mijina ne? Ai ban san ina da miji ba kuma ai shi namiji baya neman tsokanar mace. Jin ya yi shiru bai ce mata komai ba ta ɗauke kai ta turo baki a hankali ya kai hannu ya kashe switch ɗin ɗakin. Ta juya da sauri ganin duhu ya gauraye ko'ina sai ɗan hasken sikirin ɗin iPhone ɗinsa da ya ajiye saman gado. Ta ji kuma yana sa mukulli a ƙofar. Komawa baya ta yi a tsorace tana zaro ido ta ce me haka kake? Ba abin da ta ji ya ce mata ganin gaba ɗaya yana matsowa kusa da ita. Ta fara komawa baya da sauri cikin rikicewa tana cewa wayyo, don girman Allah ka yi haƙuri. Duk abin da na faɗa ba da kai nake ba, don Allah ka yi haƙuri. Dama yayana ya ce in daina maka rashin kunya kuma na daina tun. Wani ƙara ta yi a tsorace jin saura kaɗan ta faɗa saman gado don ba ta san har ta iso wajen gadon ba. Za ta tashi da sauri ya mayar da ita ta faɗa kan gadon. Zaro ido ta yi a mugun tsorace ganin ya kwanta kusa da ita. Cikin rawar murya ta ce jikinta na ɓari ta ce don girman Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake maka rashin kunya ba har abada, ka ji na rantse. Gaba ɗaya ta gigice tana ƙoƙarin tura shi amma ta kasa saboda ya fi ta nauyi. Nan kuma duk nauyin nasa ya sakar mata. Ta fashe da kuka tana sauke numfashi da ƙyar ga ƙamshinsa ya cika ta ta ko'ina. Ya ƙasa da murya ya ce ba ki san kina da miji ba ko? Cikin kuka ta ce wallahi na sani, kawai wasa nake maka, don Allah ka yafe min, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Wallahi numfashina zai iya ɗaukewa. A hankali ya ce ya ɗauke mana. Ba ta san sanda ta yi rafin hannunta a bayan shi ba tana kuka sosai ta ce ƙirjina yana min ciwo. Ai kuwa ya lumshe ido ya ƙara sakar mata nauyi hakan da ta yi masa. Kamar wanda ya yi bacci sai kuma ya place. Cike da ƙarfin hali ta ce ka yi haƙuri. Murɗe ƙofar ɗakin aka yi ya yi brushing lips ɗinsu ya miƙe da sauri ya sauka saman gado. Nihad ta ja wani numfashin wahala ta miƙe da sauri jikinta na rawa ta silalo ƙasa hawaye na sauka idonta. Ya tafi gun switch ɗin ɗakin ya kunna ya fara dube-duben jallabiyarsa a ɗakin ya ɗauka ya ɗaura kan kayan jikinsa sannan ya tafi ya buɗe ƙofar ɗakin. Mimi dai sai bin su take da ido ya amshi kofin hannunta da sauri ya ce thank you dear. Za ta bi bayan ta inda ya tafi shine na kulle. Ya ce za ta bi bayan yayanta inda ya tafi shine na kulle ƙofar har ki zo. Maybe za ki iya gaya mata kar ta yi haka. Nihad dai ta kasa ɗago kanta daga inda take durƙushe a ƙasa har sannan ba ta ji ƙirjinta ya dawo daidai ba. Ga wani bugawa da zuciyarta yake alamar ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Mimi ta ƙarasa ciki ta durƙusa gabanta ta ce ki yi haƙuri tunda ya san gida ya san gidan zai dinga zuwa wajen ki ai. So ba sai kin ce za ki bi shi ba. Nihad ta ƙi yarda ta kalle ta kamar munafuka. Khalil da ke tsaye bakin ƙofa ya ce Kawai ki tafi ki ƙyale ta, idan ta gama kukan sai ta fita. Zumbur Nihat ta miƙe har sai da ta ba Mimi tsoro. Mimi ta miƙe tana kallon ta ganin gaba ɗaya tsorace take. Ta ce shi kenan Nihat. Nihat ta yi ƙarfin halin gyaɗa mata kai. Mimi ta ce mu tafi. Tana maƙale bayan Mimi suka nufi ƙofa, ta ƙi yarda ta kalli inda yake tsaye. Ya bi ta da ido har suka fita sannan ya yi wani murmushi ya kulle ƙofarsa. Duk zaman da Nihat ta yi a fat ɗin Mami bayan sun koma da Mimi gaba ɗaya ta yi shiru, duk da dama can ba wai tana magana ba ne. Amma na yanzu ya fi yawa. Gaba ɗaya ta kasa cire abin da ya mata a zuciyarta. Abincin ma kasa ci ta yi wai ta ƙoshi. Mimi tun duk tunaninta ai tafiyar Faruk ne ya sa ta zama haka, shi ya sa ma ba ta damu kanta ba. Wajen ƙarfe 9 Khalil ya shigo falon yana sanye da kayan bacci, sai da gaban Nihat ya faɗi ganin sa da ta yi ta ƙi yarda kuma su haɗa ido. Yana kallon Mimi ya ce Mami na ciki? Mimi ta ce a'a, tana downstairs tun ɗazu. Ya ce okay, ni ba ni da abinci yau a gidan kenan. Mimi ta ɗan zaro ido ta ce ai mu wanda muka kai maka ɗaki fa. Ya ce na kira Nur ta fita da shi ban ci ba. Ai wannan ya yi yawa sosai. Mimi ta ce okay sorry, bari mu kama wani. Ya ce amma ba nan za ki kawo min ba, ki ɗan ƙara haɗa min irin wannan kofin da kika yi min sosai. Sosai gaban Nihat ya faɗi da ta lura Mimi fita za ta yi daga falon, sai zazzara ido take kamar wacce ta yi ma sarki ƙarya. Mimi ta ɗau after dress ɗinta ta ɗaura a kan kayan baccin jikinta ta ce ina zuwa Nihat. Nihat gaba ɗaya ta yi confusing a kan me za ta yi. Haba, ai bata san sanda ta miƙe da sauri za ta ce mata tana son binta ba, amma tuni Mimi har ta fita kamar munafuka ta fara tafiya zuwa ƙofa. Khalil da ke kallonta ya ce ke? Ta tsaya a tsorace ta kalle shi kamar za ta yi kuka ta ce ni raka ta zan yi. Bata jira me zai ce ba ta ƙarasa ƙofar da gudu ta buɗe ta shige next falo, amma ta ga Mimi har ta fice daga nan ma ta kulle ƙofar. Bin bayan ta Khalil yayi yana ganin haka ta kwasa, tana ganin haka ta kwasa a guje, ko kusa da ƙofar bata kai ba da ke dogon hijabi ne a jikinta na Mimi, sai ga ta tim a ƙasa ta zaro ido tana yarfa hannu. Daidai nan aka buɗe ƙofar falon. Mami ta koma baya tana kallon ta ta ce subhanallah garin yaya. Nihat ta miƙe tsaye da sauri zuciyarta na bugawa ta ce zan tafi in kwanta ne shi ne na faɗi. Tuni Khalil ya koma ɗaya falon. Mami na kallon ta ta ce to ki dinga yi a hankali, ina fatan baki ji ciwo ba. Ta gyaɗa mata kai da sauri. Mami ta ce to sai da safe. Nihat ta yi saurin fita daga falon. Mami ta bi ta da kallo sai kuma ta ƙarasa next falo ɗin zaune ta tadda Khalil yana waya. Yanayin yadda yake waya za ka yi zata ya kai minti 30 yana wayar. Mami ta wucewarta cikin bedroom ɗinta. Sai da Nihat ta shiga ɗakin da take ta ji gaba ɗaya gwiwoyinta na mata zafi. Ta zauna gefen gado tana dubawa. Ta ga ba ciwo amma zafi yake mata. Da ƙyar ta samu ta shiga banɗaki ta wanka ta fito ta saka kayan bacci. Bayan ta shafa turare ta kwanta saman gado ta yi lamo. Abin da ya faru ɗazu ne ya dinga faɗo mata. Me yake nufi da haka? Lokaci ɗaya ta kawar da tunanin ta jawo wayarta a hankali tana dubawa. Ta ga missed call ɗin Aiman har biyu. Za ta ajiye wayar sai ga kiran nasa, ɗagawa ta yi ta rufe harkanta da duvet. Ko minti 10 ba su da fara wayan ba ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Da sauri ta miƙe ta katse wayar tana kallon ƙofar aka sake knocking. Ta sauka a hankali ta tafi gun ƙofar ta ce waye? Mimi ta ce ni ce. Daga haka Mimi ta buɗe tana kallon ta ta ce na tambayi Mami ta ce kina lafiya? Nihat ta ce eh. Mimi ta ce ok to sai da safe. Nihat ta ɗan mata murmushi ta gyaɗa kai kawai. Daga haka Mimi ta juya ta bar wajen. Nihat ta kulle ƙofar ta ta koma ta kwanta.
Washegari Khalil na tare da Mami a falonta, Anty Hassana ta shigo da sallama. Khalil na jin muryar ta yi saurin kara waya a kunne yana maganar da babu shi. Mami dai bata ce komai ba har Anty Hassana ta ƙaraso, shi kuma ya miƙe ya fice daga falon still yana yin kiran ƙarya. Mami ta ce, "Mun tashi lafiya, Hajiya Hassana." Anty Hassana da ta bi shi da kallon gefen ido ta yi saurin cewa, "Lafiya lau, ya yaran?" Mami ta ce, "Alhamdulillah, ya Sajida?" Anty Hassana ta ce, "To ni na ji kin mun shiru baki ce ga abin da ake ciki ba. Don wancan satin na ji Abbansu ya ce za a kai kuɗin auren yaron nan. To mu ba wani shirye-shiryen da za mu yi a nan ne?" Mami ta ce, "Ai gobe ne idan Allah ya kai mu." Anty Hassana ta yi shiru tana kallon ta da mamaki, can ta ce, "Gobe gobe na amma ba labari." Mami ta ce, "Ni ai na zata Amina ta gaya miki idan muna tare da ita a falon yallaɓai ya saka lokacin. Kuma wancan satin ne." Anty Hassana ta haɗe rai ta ce, "Saboda Amina ce tafi kusanci da ni ko me?" Mami ta ce, "Ba dai ta yanda za a yi ki ce ba ki ji daga bakinta ba Hassana, ko ita ba ta gaya miki ba ai ya ci yayan naki ya gaya miki. Yaushe rabon mu haɗu da ke a cikin gidan nan balle maganar ya haɗa mu? Ai mu kwana biyu ba mu haɗu ba." Anty Hassana ta ce, "Gaskiya ne kya yaɓa min magana son ranki ai, ai ba laifinki ba ne." Buɗe baki Mami ta tana kallonta ta ce, "Me abin ɓacin rai a zance na Hassana?" Tuni daga Hassana ta ga Hassana ta miƙe fu ta fice. Tana komawa ɓangaren ta ta ɗau waya ta hau kiran ƙawarta Chamo. Ta yaya za a ce gobe za a kai kuɗi, ita da ta zata Mami za ta ce mata an ɗaga lokacin kai kuɗin. Chamo na ɗagawa Anty Hassana ta ce, "Ke gobe fa na ji ana cewa za a kai kuɗin auren, yaya haka?" Chamo ta ce, "To in kai kuɗin auren aka yi sai yaya? Ba ki taɓa ganin inda aka fasa aure ranar ɗaurin aure ba bayan an tara jama'a?" Anty Hassana ta ce, "Haka ne, to amma idan kuma hakan ba ta kasance ba fa? Ai wannan riski muka shiga Chamo. Kamata ya yi ko kuɗin ma kar a kai balle a tsaida rana." Chamo ta ce, "Ke daɗina da ke gajen haƙuri. Sai ka ce yau aka saba miki aiki ki ga aikin ya ci Hassana." Anty Hassana ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "A'a, ba haka ba ne Chamo. Ni dai kawai na ga ba sai an wani je ranar ɗaurin aure a fasa ba. Kawai tun ba a je ko ina ba a fasa gaskiya. Hankalina zai fi kwanciya." Chamo ta ce, "To ai abin da baki sani ba, malam ya ce min dole ne za a kai kuɗin amma a banza tunda ba auren za a yi ba. Daga sanda aka kai kuɗin matsaloli za su dinga ɓullowa daga ɓangaren har auren ya ruguje daga ƙarshe." Anty Hassana dai ta yi shiru don ita ba ta gamsu da ba, ta san ƙarƙari aka kai kuɗi nan a sa wata ɗaya in dai yayanta ne. Can ta ce, "To daga ina ne za su buƙaci a fasa auren?" Chamo ta ce, "Shi da kansa Khalil zai ce ya fasa. Ke ni bari ki ji, wallahi malami ma ya ce min yayi bai ga aure ba kwata-kwata. Za dai a yi ta kashe kuɗi ne. A siyi wancan, a siyi wancan ana biki amma ba auren." Anty Hassana ta ce, "To yanzu Sajidar ce ko Farhana?" Anty Hassana ta ce, "To ai kya bari maganar aure ya ruguje tukunna ki kawo wannan ko?" Anty Hassana ta ce, "To shi kenan. Sannan abu na ƙarshe, kin san ɗan iskan yaron nan ko gaishe ni ya daina yi a gidan nan. Wallahi tun da ya dawo ga maciji bai haɗa ni da shi ba balle yarana, iyaka ya yi da ƙannensa ko Hanan." Chamo ta ce, "Shi Khalil ɗin?" Anty Hassana ta ce, "Wallahi nake gaya miki." Chamo ta ce, "Wannan ai abu ne mai sauƙi. Zan kira malamin in gaya mishi, za a san yadda za a yi." Anty Hassana ta ce, "To na gode, za mu yi magana daga zuwa anjima." Daga haka ta katse wayar tana ta tunane-tunane, ita wallahi ko kuɗin aure ma ba ta son ya shiga hannunsu don ta san ba amsa za a yi ba idan aka fasa auren. Ga kuɗi ba na wasa ba za a kai ta sani. Gaba ɗaya ranar Nihad ta ƙi fitowa ɗakinta don ko by mistake ba ta son haɗuwa da Khalil. Wani sabon tsoronsa take ji har cikin zuciyarta.
Saboda yadda ta sa abin da ya mata jiya da daddare a ranta, sai da ta yi mafarkinsa cikin dare. Wajen ƙarfe 6 na yamma Mami ta shigo ɗakin nata tana tsaye bakin ƙofa ta ce, "Me yasa kike tsaye a nan?" Nihat ta ɗan yaƙi ta ce, "A'a, ina kallo a waya ne." Mami ta ce, "Okay, ga takalmi Nur ta siya har da ke." Nihat ta dinga kallon Mami jin wai Nur ko dai Mimi take son ta ce, da sauri ta ce, "To Mami, zan fito yanzu." Mami ta juya ta fita. A hankali Nihat ta miƙe ta ɗau mayafinta sannan ta fito daga ɗakin. Tana shiga falon Mami ta ga Mimi zaune tana operating laptop ɗinta. Mimi ta ce, "Yau fa kin ɓuya, ina fatan dai kin san kuna da lectures gobe." Nihat ta ɗan yi murmushi kawai ta zauna ta gyaɗa mata kai. Mimi ta ɗau takalmi ta miƙa mata ta ce, "Nur ce ta sai miki, colour ɗaya design ɗaya." Nihat ta amsa tana kallon takalmin ta ce, "Na gode." Buɗe ƙofar falon aka yi, Khalil ya shigo. Mimi ta ce, "Oh yayanmu, gaskiya dai ka yi kyau. Daga wajen Sista Nadiya kake?" Ya ce, "Eh, ina Mami?" Ta ce, "Yanzu ta tafi." Ya ɗan kalli Nihat suka haɗa ido, ta ɗan gigice ta ce, "Good evening." Ya ce, "Evening." Daga haka ya nufi ɗakin Mami yana murmushi. Mimi ta ware ido ta ce, "Ai hakan ya fi, kuma na ji daɗi da kika ji magana ta." Nihat dai bata ce komai ba, can kuma ta ɗau takalminta ta ce, "Zan je in yi sallah. Magariba ta yi." Mimi ta ce, "Okay." Daga haka Nihat ta miƙe ta fice daga falon don ba ta son ya fito ya same ta